To jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu na ma'aikatansu da kuma ƙungiyoyinsu daban-daban. Hakanan kuma shirin yakan tattauna wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a ƙasa. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da demokuraɗiyya take toyawa a wasu ƙasashen. Har ila yau mukan gayyato masu masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amarin yau da kullum da dai sauransu, domin tattauna tare da su a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, kamar da aka saba, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin. Inda yau shirin fa ya yi babban kamu za a ce, ko kuma babban samu, ban san wanne za mu iya saka shi a ciki ba, domin ko wannan shirin a yau ya samu kallaba ne tsakanin rauna kusan mata guda biyu nake da su a cikin wannan shirin, wanda ɗaya bata samu zaman zuwa ba, amma muna tare da ita honorable. Amma kafin ku ga wannan honorable din wace ce, kuma me ta kunso mana, kuma me za ta faɗa mana, kuma me za ta kawo mana, me kuma take ganin cewar mata za su iya bawa gudumawa wajen haɓaka tattalin arziki, wajen ci gaban ƙasa, wajen tabbatar da demokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu. Bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, amma fa ku sani cewar yau maudu'in da za mu tattauna shine za mu duba mu ga gudumawar mata, gudumawar da suke bayarwa a cikin tafiyar siyasa, da kuma sau tare wata rana idan suka tura motan kuma sai ga ta bar su a baya, ta bule su da hayaki, ba a tafiya da su. Wasu mukaman ma sai mukaman da aka wato na ƙasa ƙasa kusan ake ba su, wanda kusan ana ganin cewar kamar ma amfanin su ana ganin ba sosai bane. Anya Bahaushe baya iya magana na cewar an ci moriyar ganga kuma sai a yada goranta? Amma fa ba da ni ba, kun san ni ba zan yi magana a madadin mata kuma ba zan yi magana da yawunsu ba. Alabashi mu je hutu rabin lokaci, in muka dawo Hajiya ta warware mana waɗannan ɗaya bayan ɗaya. Mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka da shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da muka ɗan samu, wannan kuma ya biyo bayan shirye-shirye ne kamar da kuka sani, a taɓa nan, a taɓa can, a kuma gyara nan, a gyara nan, ba don kawai sai don illa ku masu kallon mu ku samu daɗin kallon mu da kyau, kuma ku ji me za mu faɗa da irin saƙonnin da muke ɗaure ke da su. A yau mun karɓi bakoncin Honorable Hawwa Muhammad, wanda take kuma a wato Mama Tahir, wanda take kuma ita darakta ce a cikin wato ƙungiyar gamayyar sauran kungiyoyi na jam'iyyar APC gabaki ɗaya ta ƙasa, wanda daraktan ayyuka ne na musamman ta ita wannan wato APC Consolidation Group wa ƙarƙashin jagorancin Dr. Kailani Muhammad, wanda take kuma ta yi takara na wato majalisar tarayya a nan wato birnin tarayya Abuja. Honorable, barka da shigowa.
Barka kaɗai sa.
To alhamdulillahi, ranki daɗe, wannan shine karon farko na shigowanki cikin wannan shiri na Siyasar Mu a Yau. Daga wato a ma iya cewa idan ki kalli yadda mata ake damawa da su a siyasa, me za ki iya cewa?
Eto, da farko dai ina yi ma kowa barka da yau, duka 'yan Najeriya.
Na'am.
Sannan kuma damawa da ake yi da mata a fagen siyasa, to sun cancanci a dama da su.
Masha Allah.
Saboda idan ka lura, fagen siyasa mata suna ba da gudunmuwa mai ƙarfi. Duk lokacin da ake neman mata su fito za a yi wani abu game da siyasa, sai ka ga kafin maza sun je wurin, mata za ka je ka iske a wurin. Saboda sun sa abun a zuciyarsu, suna ganin cewa su ma su fito a dama da su. Don me? Don saboda yadda kaman ku kuke ganin cewa ai maza sun fi mata ƙwazo da iya abubuwa. To ni fa a nawa ganin, mace idan ta ce za ta yi abu, to fa ta fi namiji ɗaukan abun nan da muhimmanci. Saboda in ka lura, ko a lokacin zaɓe za ka ga cewa idan ka je wurin jefa ƙuri'a, duk mata su ne kan gaba. Za ka je ka iske wata mace tun da asuba za ta fita ta je saboda tana so ta jefa ƙuri'a don kishin ƙasarta. Sannan kuma a lokacin jefa ƙuri'a ɗin akwai mata da yawa waɗanda Muke iskewa mata masu ciki. Ni na je jefa ƙuri'a wani lokaci na samu mace tana naƙuda. Haka aka rufe ta, 'yan uwanmu mata suka rufe ta, ta haihu aka yi da ita asibiti. Amma daga baya da bata samu ta jefa ba, sai da ta zo ta jefa ƙuri'a don saboda kishi na ƙasarta, kuma na ganin cewa idan muka jefa ƙuri'an aka zo aka samu shugabanni, to za su yi muna rawar gani, especially mata.
Na'am, to ranki daɗe, muna cikin kina cikin magana ake ce mana Hajiya Fatima ta samu isowa. To yana ganin bari mu je hutu rabin lokaci sai mu dawo tare da ita. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu ɗaya bakwar tamu ta samu isowa. Yanzu kana mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi da muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Har yanzu dai muna ƙara ba ku haƙuri na wasu 'yan tsaiko da muka samu, wanda dama dukkanin shirye-shirye yawanci haka yana iya faruwa, ta da fatan za a gafarce mu. Inda kafin wato mu fara shirin na bayyana muku cewa yau fa shirin yayi samu na musamman, yayi babban kamu ne, domin wannan farauta in ka samu a iya cewa ka samu nama mai tsoka. To wanda a yau mun samu bakoncin shirin namu ya karɓi bakoncin Honorable wato Hawwa'u Muhammad, wanda take kuma darakta a cikin wato a darakta na ayyuka na musamman na wannan wato tafiya ta wato gamayyar ƙungiyoyin wato jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya. Inda kuma bayan muna cikin shirin kuma sai ga ita wato mai gayya mai aiki wanda take shugabar mata na wannan ƙungiya, wato Hajiya Muhammad J Tahir. Ranki daɗe, barka da shigowa.
Madalla, masha Allah, sannun ku.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To a kafin ki zo mun fara tattauna da ita honorable inda ta fara bayyana mana irin wato a ababe da take yanda ke kallon wato a yanda ake tafiya da mata a cikin harkokin siyasa. Menene fahimtar ki dangane da ya kike kalli yanda ake tafiya da mata a harkokin siyasa a yanzu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gaskiya yadda ake tafiya da mata a siyasa wata ba ma jin daɗin shi. A gaskiya.
To me ya faru?
Saboda mata su ne yawanci suke fitowa da ƙwayinsu da ƙwarƙwatansu su fito lokacin siyasa a yi gwargwarmaya da su, amma daga baya kuma in ya zo ƙarshe sai a manta da su. To shi ne mu kuma gaskiya abun baya mana daɗi.
Na'am. To amma ba kya ganin cewar watakila wajen raba mukamai idan ana ganin cewar watakila mata idan akwai wani waje da idan aka ba su wata kujera ana ganin watakila ba za su yi tabuka abin da ko inda a ce maza ne watakila su yi fiye da haka?
A'a, a gaskiya ni a gani na duk wurin da za a ba ma namiji, in an ba mace, mace ma za ta iya maybe ma ta yi fiye da shi. Saboda kamar a wani guri aka ce, a turanci aka ce, "What can man can do, a woman can do better."
Na.
Much better.
Much, much better.
To Much better ne ba.
Yes.
To lalle ni dai bari jawo da yake duka iyayena ne a nan wajen. Na ta honorable, bari koma kan ita Honorable Hawa. Idan ke kalli a yanzu zaki ga cewar ana ta rabon mukamai, wanda zuwa yanzu maganar da muke ta yi nan kusan wato a ministoci sun kama aiki a wannan rana da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da su a nan fadar shugaban kasa da kenan birnin tarayya Abuja. A cikin waɗannan ministoci akwai mata, akwai mata ɗin ma da masu ƙarancin shekaru. Idan muka ɗauki wata daga jihar misali a Kwara da kuma irin jihar gata nan abin da misali idan muka ɗauki daga jihar Kano da iya cewa mata taɓa yin kwamishina a tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Shin menene kuke tsammani daga waɗannan ministoci mata ɗin, kasancewar a wannan lokacin an bawa mata wasu mukamai masu tsoka a wannan gwamnati?
Muna tsammanin aiki. Mata za su yi aiki a aikace. Za su yi rawar gani, za su yi abin da ma mazan ba su yi ba. Saboda mun san ko su wane aka sa wurin. Shi shugaban ƙasa da ya ɗauko su ya ba su wannan mukaman ya san cewa za su iya. Kuma insha Allahu za su yi rawar gani, za su yi abin da ma mazan ba su yi ba. Saboda mace ta san ciwon 'yar uwarta mace, ta san ciwon ɗa namiji, ta san ciwon yara matasa, ta san ciwon ƙananan yara. Don haka ta san ciwon kowa. Yadda namiji zai yi aiki, idan mace ta shigo wannan fagen to sai ka ga ta aikata fiye da shi, saboda ta san ciwon kowa da kowa, kuma ta san yadda za ta tafiyar da ayyukan yadda kowa zai amfana. Sannan kuma Mata ɗin ana barin mu a baya a game da wasu abubuwa. Ina so in yi kira ga shugaban ƙasa ya duba ya gani, a wannan siyasa da aka yi mata sun taka rawar gani ta fannin wannan siyasa. Ya kamata a ce an ba mu ministoci ko da guda 10 ne na mata, saboda a tallafa ma 'yan uwa mata, ganin cewa fa wannan siyasan fa da ake yi mata sun fi shan wahala. Mata fa sun fi zuwa. In yanzu kai kiran siyasa ka ce a shigo fagen siyasa, sai ka ga mace sama da 1,000, mazan ma ba za su kai 500 ba. Saboda me? Saboda sun ɗauki wannan abun sun sa a zuciyarsu, suna ganin cewa gara su tsaya su tallafa saboda ƙasa ta samu jagoranci mai kyau.
To alhamdulillah, ranki daɗe a Hajiya Fatima. Muleka jihar Neja, inda shi gwamnan jihar wato Bago ya wato ya zaɓo mata daga cikin alkawarin da ya dama na cewar za a tafi da mata da matasa a cikin gwamnatinsa, inda wanda ya yi ba abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya, inda ya zaƙulo mata kusan 131 ya ba su mukamai na masu tallafa masa na musamman. Me za ke cewa kan haka?
Gaskiya na ji daɗin wannan tallafin da ya yi wa mata, shi Bago. Kuma ni na san shi personally, Bago. Dama yana tare da mata, yana tare da matasa. So mutane, yaran yan wannan matasan da matan da ya ɗauka ya sa sun nan, shi yana ganin kamar su ne za su tallafa wa Niger State. Kuma ba wai ya sa su, ya san su waye ne ya saka. Saboda ya yi aiki da su, su ne suka yi mishi campaign fiye da maza. Aikin da suka yi mishi mata a Niger, mazan nan ba su yi ko rabin shi ba. Shi yasa shi kuma ya ga cewa me zai iya ya rama musu. Shi ne ya ɗauke su ya sa su a gwamnatin shi, ya aiki da su saboda su tallafa mishi ko ta wani hanya ya bullo, matan nan za su taimaka mishi yake gani.
Kuma kina ganin za su yi taka rawar gani?
Ina gani za su taka sosai ma kuwa, fiye da yadda baka tsammani. Saboda ya sa mutane ne wanda suka san abin da suke yi, ba wai anyhow mutane ɗauko ya saka ba. Ya saka mutanen da suka yi mishi aiki, ba wannan wasa ba.
To idan muka kalli Hajiya, ita wato minista wanda take a na wato ƙaramin minista ta wato 'yan sanda, Hajiya Iman, ya yake kallon irin gudunmawar da ta kawo wajen gyare-gyare da kuma abin da shafi harka na 'yan sanda, musamman ma ɓangaren mata?
To ita ma ina ga, saboda ita ma ina ga za ta yi gaskiya rawan gani, saboda ita ma mace ce mai ƙwazo. Kuma duk da wanda take tafiya da su, su ma masu ƙwazon ne. So shi yasa ina ga yasa aka sa ta a wannan ɓangaren police din. So ni dai gaskiya ba na doubting ɗinta akan ba za ta yi aiki ba. Za ta yi aiki fiye da yadda ba ma tsammani, fiye da yadda ka san da a ofis ɗin namiji ne, yanzu aka zo aka sa mace. To kaman competition ne. So ina ga mu kuma za ta yi ƙoƙari ta ga ta yi aikin da namiji ma bai yi ba.
To lallai dai kan.
Insha Allahu.
Na to bari koma kan ita honorable. A honorable, mu koma kan ita wannan ƙungiya ta kuda APC Confederation Group, wanda yake ƙarƙashin jagorancin shi injina Dr. Kailani Muhammad, wanda ya kamata ce tambayar nan na yi wa ita shugaban mata ne, amma bari in faro ta daga can. Ita ma akwai tambaya ta musamman. Ya zuwa yanzu mai ake ciki dangane da wato irin yadda kuka yi ta fafutuka ba dare ba rana, ku shiga nan ku fita nan, wajen wato shawo kan 'yan Najeriya da wajen karkato da hankulansu da nuna musu muhimmancin shi wannan zaɓe ɗin da irin gudunmawar da aka ba zuwa yanzu ina aka dosa?
To a gaskiya a Confederation of APC Support Group ta yi aiki matuƙa. DG ɗinmu ya ba da gudunmuwa, kuma ya daɗe yana ba da gudunmuwa, kusan shekara da shekaru yana ba APC gudunmuwa na ayyuka. Kamar yadda ka faɗa, duka state na Najeriya babu inda bamu da coordinators, kuma kuɗin shi yake sawa yake kashewa ana tafiyar da harkar siyasa a wurin na ganin cewa APC ta yi nasara. To kuma lokacin da aka zo zaɓe ya yi ƙoƙari ya yi coordinating kowane state a ga cewa mutane sun tsaya sun zaɓi APC. Kuma a lokacin da aka zo aka yi wannan zaɓen ya yi rawar gani sosai, yana kashe dukiyar shi akan wannan tafiyar APC saboda kishin ƙasa da kuma kishin abun nan jama'ar mu. So ya kakkashe kuɗi da yawa, ya yi abubuwa da yawa na ganin cewa an yi nasara, kuma an yi nasara. To amma gaskiya Abin da ba mu ji daɗin shi ba, duk irin gwagwarmaya da ya sha da wahaloli da kashe-kashen kuɗi da ya yi, bai samu mukami ba. Mun sa ran cewa za a bashi minista don ya cancanta. Magana ta gaskiya, gwamnoni wasunsu ba su yi rawar ganin da ya yi ba, ba su yi aikin da ya yi ba. Wasunsu ma ba su da, duk da dai state ne, amma ba su da yawan mutanen da yake da su, tun da shi kowane state yana da mutane, yana da coordinators, kuma a kowane lokaci yana tura musu tallafi na yadda za su ga cewa APC ta yi nasara, kuma ta yi nasara, ga ta takahu an samu shugaban kasa, amma ba a bashi wani mukami ba kawo yau. Ya kamata a ce cikin ministocin nan an bashi ɗaya daga cikin minista, amma bai samu ba. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. So muna kyautata zaton insha Allahu shugaban ƙasa zai yi dubi da ayyukan da ya yi ya bashi wani mukami. Muna sa ran haka insha Allah.
To alhamdulillahi, a ɓangaren shugaban mata kin dai ji abin da ita honorable ta fara taɓowa, musamman a kamar magana da muka yi tun farko ne, zaki ga sau da dama wasu an yi tafiyan nan da su, an yi ta sun yi ta kashe kuɗin su, wasu sun ba da gidajen su, wasu sun ba da motocin su, wasu sun ba da ofisoshin su, wasu sun ba da su ɗin gurgun ɗin ma karan kansu da su ake tafiya. Amma abin mamaki sai a ga cewar waɗannan waɗanda suka sha wannan wahalan, sai wannan wannan wato mulki din sai dawo musu kamar inuwar giginya, ma'ana na nesa ke shanta. Me za ki iya cewa?
A gaskiya abin da Hajiya ta faɗa haka ne. Ni ma sai in ƙara akan abin da ta faɗa. Gaskiya ba mu ji daɗin da aka sa ministoci ba, ba mu ji sunan Dr. Muhammad Kailani a ciki ba, DG ɗin Confederation Support Group. Saboda gaskiya abin da ya yi, rawan ganin da ya yi, gaskiya ko gwamna da ake sawa a abin da yake yi ba sa yi, saboda shi tsakanin shi da Allah yake yi. Yana yi ta kuɗin shi, yana yi da ƙarfin shi, yana yi da komi da ka sani da mutum da zai tallafa wa mutum don ya wannan, shi ma ya yi. Maganan APC kuma ba yau ya fara yi ba, tun lokacin Buhari yake yi, har yanzu ba a saka mishi ba. Amma na mu ba mu fidda zaton za a saka mishi din ba har yanzu. Komi mun san na Allah ne, abinda Allah ya kaddara zaka samu dole zaka samu. So yanzu ba mu cire wannan akan cewa ba zai samu, muna jira. Amma na muna kukan mu, mun turawa wannan president mu don Allah ya duba gabar da yamma, kudu da arewa, ya goge mana hawayenmu ta wajen injiniya Dr. Kailani.
To honorable, wani irin tsammani an gwada an gani, in aka ji cewar kana ta son a ba wa wani mukami, me kake ganin cewar, me kake tsammani da aka bashi mukamin nan zai iya yi? Misali mu duba shi dakta da kuke
Gaskiya shi dokta, mu muna ganin in an ba ko me aka bashi is equal to the task. Zai iya yayi fiye da yadda ba a tsammani, saboda yanzu ba a bashi ba ma yana yi.
Kwarai da gaske.
Ballantana an bashi. Kagan an bashi kan ai ba magana.
Kwarai da gaske.
Gaskiya.
Na'am. To honorable, idan muka dawo ɓangaren ki, ma iya cewa wani irin gudumawa ita wannan ƙungiya ta bayar wajen kafuwar ita wannan jam'iyya ta ita wannan kafa wannan mulki a ƙarƙashin jam'iyyar APC?
Ƙungiyar nan ta ba da gudunmuwa mai ƙarfi, ta kakkashe kuɗi kamar yadda na faɗa a baya. Duka 36 states inda muke da su a ƙasan nan, babu inda bata je ta zuba kuɗi a yi aiki ba. Sannan kuma a nan cikin garin Abuja aiki ake tun kafin a yi zaɓe har bisa ga yau aikin ake yi. Kullum, kusan kullum sai mun fita mun yi ayyuka wanda za mu jawo ra'ayin mutane, muna kuma ba su haƙuri da cewa wannan gwamnatin insha Allahu zuwa gaba za ta yi musu aiki, saboda muna jin ƙorafi da suke yi, suna koke-koke cewa an ƙara kuɗin mai, wahala ta yi yawa, rayuwa ta zama wani abu. To a kowane lokaci shi ogan namu, Injiniya Dr. Kailani, yakan kira 'yan jarida ya yi hira da su, ya ba mutanen Najeriya haƙuri akan cewa su yi haƙuri, insha Allah zuwa gaba za su ji daɗi. Saboda idan aka samu mulki sai an ɗauki lokaci abubuwa suke yin daidai. A kullum yana ba su haƙuri, kuma har yanzu yana yi. Kawo yanzu gashi muna nan, mu ma muna ba 'yan Najeriya haƙuri. Saboda me? Saboda dama idan aka ɗauki mulki sabo-sabo, to fa sai an yi haƙuri.
A hankali a hankali za a dinga yin gyare-gyare har a kai ga biyan bukatu. So muna ƙara ba 'yan Najeriya haƙuri da su yi haƙuri. Mun yadda da shugaban ƙasa, mun san cewa ɗan siyasa ne wanda zai yi aiki, saboda ya yi a gaba a can Lagos, mun gani a ƙasa, kuma insha Allahu muna sa ran wannan ma da aka ba shi shugabanci zai yi abun rawar gani insha Allahu.
A honorable, menene ra'ayinki a dangane da shi waɗannan kuɗaɗe da shi shugaban ƙasa yake raba, zai raba jihohi naira biliyan 5 5? Menene gudunmawar ki kafin zo wajen Hajiya Fatima?
To wannan biliyan 5 5 da aka rarraba a jihohi, a gaskiya mukan da za a yi shawara da mu, da an bashi a CBN a rarraba ma mutane, saboda magana ta gaskiya ba duka gwamnoni za su ba da kuɗaɗen nan ba, saboda an shayi tun da lokacin Buhari babu irin kuɗaɗen da ba a ba su ba su ba mutane tallafi, amma yawanci ba su ma san ana yi ba. Amma da an bar kuɗin nan an tura CBN aka rarraba ma mutane, to mutane da yawa za su samu. Ba lalle ba ne duka gwamnoni su ba da wannan kuɗin. A gaskiya mu ba mu ji daɗi da aka ba gwamnoni ba, da ma an ba support groups su rarraba, za su raba mu, kowa zai samu.
Tunda suna da membobi da yawa.
Tunda suna da membobi da yawa. Ga support groups har yanzu ba a yi musu komi ba, kuma su ne suka tsaya suka ga cewa shugaban ƙasa ya kai labari. To amma har yanzu ba abin da aka yi musu.
Na ranki daɗe, idan muka dawo gare ki, ma iya cewa akwai wasu waɗanda ake ganin cewa suka hana yi wa support group wasu abubuwa, wanda ma'ana suka kange, suka ma'ana suka toshe wa isu support groups ɗin nan hanyoyinsu, wanda ya kamata a ce sun isa wajen shugaban ƙasa, a ce shugaban ƙasa ya iya tunawa da su, kasancewar mu 'yan jaridu shaida ne akan irin gudumawan da suke bayarwa ba dare ba rana, lungu da sako na ƙasar nan. Balma akwai abin da ya kamata a ce fadan shugaban ƙasa ne suke yin wannan abun, amma ku kuke na ku tara manema labarai ku ba wa 'yan Najeriya haƙuri dangane da wasu abubuwa. Wannan duk ƙoƙari na ganin cewar an ƙara kyautata alaƙa tsakanin ita gwamnati da kuma al'umman ƙasar nan. Anya ba ka ganin cewar akwai wasu waɗanda suka tare wa support groups ɗin hanyoyinsu a fadar shugaban ƙasa?
Eh, to gaskiya ba zan iya cewa eh ba, ba zan iya cewa a'a ba, saboda ba ni da hujja. So amma na a gani gaskiya aka ce Hausawa suka ce, ka sani ba Bahaushiya ba ce, Bafulatana ne, Hausan ta kakare a hanya. So amma na gaskiya ni a gani na akwai wanda suke blocking inmu. Inda a ce babu da ga example nan mai kyau wa oganmu shi Dr. Muhammad Kailanda, ya kamata a ce sunan shi ya fito a cikin minista, amma na wani aka zo aka akwai abin da aka yi Aka kange sunan shi bai fito ba.
kange.
Kuma ayyukan da ya yi nan da yawansu da aka sa su a minista, akwai wanda bai yi ko rabin shi ba.
A'a, wani ma bai yi ko kaɗan.
Wani ba bai yi ba. Amma na duk da haka shi dokta bai damu ba, she komi ko yaushe aka mishi gana sai ya ce a'a, a bari, wannan na Allah ne, Allah ya san daidai, ya san abin da ya sa ban samu ba, amma na shi ya bar wa komi ma Allah. So ya yi tawakkali ma Allah. So amma na mu muna roƙon 'yan Najeriya, muna ƙara ba su haƙuri da 'yan support group, kamar yadda ta faɗa ne, support group a 36 state ɗin ba inda ba mu nan. 'Yan Confederation Support Group muna da coordinators ɗinmu, muna da support groups ɗinmu duka 36 state. Kuma yau idan aka ɗauki waya aka kira state ɗaya, ka je ka ce coordinator ya yi mobilizing mutum, wallahi sama da mutum ko dubu nawa kuke so za a samu. Kuma sun yi aiki fiye da yadda ba a tsammani, kuma babu wanda ya tallafa mana na sisi ko na wani abu ban da shi dokta, shi kadai as a person yake yin abun shi. Ba wanda yake tallafa mana sai shi kadai. Shi zai ba da kuɗin transport, shi zai ba da accommodation, shi zai ba da kuɗin abinci.
Hada kuɗin sallama.
Har da kuɗin sallama. Yanzu haka a office, duk a office da kake ga na siyasa na support group, ba inda ake taruwa, amma office ɗin shi har yanzu ana taruwa.
Har gobe.
Har gobe. Kuma idan an taru, ba wanda zai zo office nan ya tafi bai samu wani abu ba.
Ya tafi hannu rabbana.
Ba zai hannu rabbana baya yiwuwa, sai yayi, saboda ya riga ya saba, yana cikin jininsa.
Na'am, to lalle ki ce ni ma zan wanke takalmi
Ina gani gara gaskiya ya kamata.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yake na wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yau za mu iya cewa rawani ne Tsakanin kalluba, domin yau mata ne guda biyu sai kuma namiji, ni da nake gabatar da wannan shiri. Kuma kun ji irin ababen da suka kawo, inda suka koka, suka bayyana wato irin kokensu dangane da yadda aka yi watsi da waɗannan support groups ɗin, aka gagara ganin cewar yau a ce daga cikin support group ɗin nan tun daga sama har ƙasa a gagara ɗauko wani mutum ɗaya daga cikin su a ba da mukamai, wanda su sun kashe kuɗin su, irin kamar yadda suka kawo musamman shi Dr. Injiniya Kailani Muhammad, yadda ya kashe kuɗinsa ya kuma sanya kuɗinsa, duk da ma yana yi dan Allah ne, amma kuma an ce ai yaba kyauta tukwici ne.
Tukwici.
Amma bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Bambirin Tarayya Abuja. Idan kuna biye da tattaunawar tamu, kun dai ji yadda muke tattaunawa tare da Hajiya Fatima, wanda take ita ce shugabar mata na gamayar ƙungiyoyin jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya, tare da takwararta wato a Honorable Hawa wato Muhammad, wanda take ta taɓa yin takara, ta yi takara wato a nan birnin tarayya Abuja. Ita ce kuma darakta na ayyuka na musamman na cikin wato ita wannan ƙungiya na wato gamayyar kungiyoyi na jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya. To ranku daɗe, barkamu da dawowa. To alhamdulillahi, honorable, idan muka kalli yanayin tsarin wato raba mukamai, ya gamsuwar ku da yadda aka raba waɗannan mukamai, musamman ma ministocin nan da aka bayar, wanda mun yi tsokaci tun a farko, amma zuwa yanzu ya kalli mukaman da aka bayar? A iya cewa idan ke duba wasu mukaman da wasu ofisoshin da aka bayar, idan muka leka kusan kaman abin ya zo da mamaki, da kuma irin canje-canjen da aka samu na ofisoshi daga jiya da dare zuwa yau, wanda wasu ministocin an canza musu wuraren aiki, an yi musaya da wasu da dai makamantansu. Idan ya kalli tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato shi mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar ta Jigawa Badaru Abubakar, wanda aka bashi a matsayin ministan tsaro. Idan muka leƙa jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, aka bashi wato minista, wato ƙaramin minista na tsaro. A waɗannan ministoci guda biyu, maganganu da yawa sun tattawa, ana ganin cewar ya za a yi 'yan kasuwa kuma sannan a basu harkan tsaro, wanda ana ganin cewa, amma menene ra'ayinki a kai?
Eto, a gaskiya kowa yana korafi akan ministan da aka ba shi former governor na Jigawa da kuma former governor na Zamfara. To a hasashen mutane suna ganin cewa bai cancanta a ba su wannan
Ba wannan ofis ɗin ya kamata a ba su.
Ba wannan ofis ɗin ya kamata a ba su ba. To amma a kasancewan shi shugaban ƙasa ƙwararren ɗan siyasa ne wanda ya san abin da yake yi, to mai yiwuwa kila ya hango za su iya yin wannan aikin da ya ba su. So ba za mu iya cewa komi ba, sai dai mu sa ido mu ga rawar da za su taka a gurin. Muna iya cewa kila don saboda ba layinsu ba ne, kila ba za su iya yi ba, sai kuma su zo su ba mu mamaki, sai su zo su yi abin da ba a zata ba a wurin. So shi yasa ni ma na gani ina ta tunani, na ce to tun da shi wannan shugaban ƙasan ƙwararren ɗan siyasa ne wanda ya iya siyasa kuma ya san abin da yake yi, na ce to kila shi ya ga za su iya ne shi yasa ya ba su. Don haka mu sa ido mu gani, kuma mu haɗa da addu'a, Allah Ubangiji ya sa su yi abin da ya dace.
Amin summa amin. To a ranke daɗe, a barin gida wajen Hajiya Fati, mu leƙa mu kalli jihar Adamawa, mu duba Honorable Aishatu Binta Binani, wanda ta yi takarar gwamna, wanda aka ta ce ku ce daga ƙarshe dai Allah bai bata nasara ba. Abin mamaki sai ita ma aka ji shiru, yaya abin yake?
Gaskiya maganan Aisha Binani ba mu ji daɗin shi ba. Har yanzu muna kan korafin ya ba mu ji sunanta a cikin minista ba. Kuma mu mun san wannan matan a gaskiya fi sabilillahi ta yi rawan gani a Adamawa. Kuma inda a ce za a bi gaskiya ne, ita ta ci gwamna. Amma watakila za mu ce kuma ta wani hanya, in Allah bai baka abu ba, ba ka isa kai fada da abun da ikon Allah ba. So amma na da bata samu gwamnan ba, da ya kamata a ce sunanta ya fito a minista. Amma na sai kuma muka ga ba mu samu ba, amma ba mu sani ba har yanzu watakila ko shi shugaban kasa yana da wani abin da ya shirya mata. Tun da shi ya san abin da yake yi. Kamar yadda ta faɗa, shi ɗan siyasa ne, ya san abin da yana da ilimi kuma ya san abin da yake yi.
Kwarai da gaske.
So ina ga kamar yana da wani Shirin da ya yi mata na musamman na abun mamaki.
Na musamman.
So muna roƙon Allah dai, Ubangijin Allah ya zaɓa mata mafi alheri.
Na alhamdulillah, ya gamsuwarki da kamun ludayin sababbin 'yan majalisa da sanatoci da suke majalisa?
Eh to, yanzu gaskiya ba za mu ce komi ba, sai dai mu sa musu ido kuma mu sa su a cikin addu'a. Ubangijin Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata.
Na'am. To kina da menene ra'ayinki dangane da cewar su waɗannan, ta ina ya kamata a taimaka su waɗannan support groups irin naku, musamman ganin cewar ku ne waɗanda jagorori kuke shugabantar na ƙasa da ku, wanda suna ganin cewar ku ɗin ma har yanzu shiru banda na a ce su kuma ma'ana kwangila ya kamata a baku, mukama ya kamata a baku, wani abu ne menene ya kamata a yi waɗannan support groups ɗin domin ganin cewar an saka musu da irin abin da suka yi?
To gaskiya mu 'yan support group ɗin ya kamata ba wai kwangila ne za a ba mu dukanmu ba, ya kamata a sa mu a aiki. Mu ma mu yi aiki da sanatoci da House of Reps da office office inda aka ga kowa ya kamata zai iya yi, tunda muna da takardunmu, mu ba jahilai ba ne, mun yi karatu. Kowa sai a duba takardun shi a ga abin da ya karanta, abin da ya ga zai iya yi, sai a sa shi. Wanda aka kuma bai karatu ba, za a iya haɗawa ƙungiyoyin a ce a kai a tura su wani office, a ce a ba su tallafi ta wajen ko gona su yi gona, ko waje a ba su kuɗi su yi business. Saboda a taimaka, saboda abin da suka yi gaskiya wannan election inda aka, idan ba dan support group ba da ba mu kai har haka ba. Don gaskiya mafi yawa a cikin 100 mu mun kai 70 da wani abu support group ne suka yi aiki. Gaskiya kuma a cikin 75 ɗin nan, in ka duba ka gani, mata ne da 'ya'yanmu, mu ne muka yi aikin nan. Saboda abin da ya sa na faɗa maka, in ka zo wajen campaign, a kafin ka ga maza 10 za ka ga mata 30 ko 50. Wata ma za ka ganta da goyonta, wata ma fa mijinta ma bai bata izini ta fita ba, amma za ta fita don ta je ta yi ta je ta dangwala, ta sauri ta gudu ta dawo gidanta.
Ta je ta dangwala kuɗaɗe. Allah sarki.
Saboda kawai ta ga komi ya tafi daidai. Suna ga cewa wataƙila don idan an samu gwamnatin nan za a tallafa musu, mu da 'ya'yanmu. Mu fa duk abin da muke yi muna yi domin 'ya'yanmu ne, kuma muna yi domin ƙasanmu mu samu zaman lafiya.
Kwarai da gaske. To ban san honorable akwai ƙari akan maganar da ita Hajiya Fatima ta faɗa ba.
Eh to, gaskiya ne, a mata dai kamar yadda na faɗa kuma a baya suna ba da gudunmuwa sosai a harkar siyasa. Don haka bai cancanta a ce an yi raba mukamai ba mata ba. Sannan support groups ɗin nan, kamar yadda Hajiya Fati ta faɗa, su ne suka yi wannan aikin, su suka tsaya suka jajirce suka yi aikin nan har aka samu nasarar cin zaɓe. To ya kamata a duba waɗannan support groups, a ba su mukamai, a ba su kwangila, a yi musu dai abubuwa, ga a ba su ko su irin SA da dai sauransu. Ga sunan akwai mukamai da yawa, akwai ma'aikata da yawa wanda ya kamata a ɗebo support groups ɗin nan a ɗan jojjona su a ma'aikatu su ɗan su yi aiki, su ma su san cewa ba a manta da su ba, saboda sun wahala. Duk lokacin da aka ce lokacin siyasan nan fa, ga mu dai mu matan aure ne, amma mazanmu suna haƙuri, za mu fito ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare a zo a yi meeting. Kuma meeting ɗin nan da za a yi ana yin shi ne saboda a ga yadda za a samu a yi nasarar wannan zaɓen Tafiya.
Tafiya.
Kuma gashi Allah ya sa an yi nasara. To ya kamata a duba support groups ɗin nan gaskiya, saboda mutane da yawa wasu ma fa har sun fara zama frustrated, ba su da abun yi, kuma sun ba da ƙarfinsu, sun ba da sun kashe 'yan kuɗaɗensu.
Kuma sun kashe 'yan kuɗaɗensu.
Kuɗaɗen da mutane ke kashewa 'yan support groups ya wuce misali. Amma gashi yanzu sun yi kankat, amma kuma har yanzu ba labari, ba a yi musu komai ba.
Ƙwarai da gaske.
So muna kira ga shugaban ƙasa ya taimaka ya dubi support groups ya musu abubuwa don Allah.
Na'am, to daga kafin mu je mu ga masu kallon mu, na san za su yi ɗaukin shigowa cikin shirin domin tun ɗazu kiraye kirayen su yana ta shigowa domin tofa nasu albarkacin bakin. Idan muka dubi halin da ƙasa ta ciki take ciki, musamman na matsin tattalin arziki, matsin rayuwa, mutane suna cikin wani hali wanda na san kuna bi ba dare ba rana kuna gaya al'umma cewa rai haƙuri, kasancewar gwamnatin nan sabuwar shigowa ce kuma yanzu abin na aka fara. Menene ra'ayinki dangane da abin da yake faruwa?
Eh to, gaskiya an shiga cikin matsatsin rayuwa, mutane da yawa suna korafi. Muna samun labari ma cewa wasu har mutuwa suke saboda yunwa.
To gaskiya yunwa ba ta da daɗi, kuma mu ƙasa ne wanda Allah ya albarkance mu da abubuwa da yawa na rayuwa, kamar su abinci da sauransu. To yau an waye gari a ce Najeriya babu isasshen abinci, har mutane suna mutuwa a kai, ai kaga abun bai yi daɗi ba. Sannan ga tsadan rayuwa, a ce yau mudun shinkafa 1,500, sannan ga masara buhu an ce ma yanzu 85,000. To ina za mu je da wannan rayuwa? Muna dai kira ga shugabanni don Allah su duba halin da ake ciki, a sassauta abubuwa. Wa'annan 'yan kasuwanni da suke ƙara kuɗin abinci suna hauhawa, a duba a yi musu magana, a ja musu kunne, saboda mu mun san gwamnati bata ba su goyon baya su yi wannan abun ba. Kuma sau da yawa muna jin ana cewa Dangote ya ce shi a cikin abubuwan da yake shi bai ƙara kuɗin komi ba. To amma yau in ka je kasuwa ka sayi abu, gobe in ka koma sai ya linka kuɗin. Menene, wani dalili ya sa haka? Ya kamata shugabanni su duba saboda mutane su samu sauƙin rayuwa.
Na'am, to a Hajiya Fatima, menene ƙarin ki akan wannan magana da batun wato tsananin rayuwa da ake ciki a yanzu a Najeriya?
A gaskiya muna cikin wannan wahala. Gaskiya, saboda kamar yadda ta faɗa ɗin ne, akwai wanda wata ta kira ni ta ce a wani gari Allah har suna cin dusan soya beans.
Awara.
Awara, dusan awara, kamar shi suke tuka shi, sun nika shi kamar abinci saboda yunwa. Ta ce wani gida in za a wuni ba a ci ba, ba a sha ba. Wata mata aka akwai wani labarin da na ji, ko gaskiya ban sani, wai wata mata, wani mutum ya fita daga gidan shi, yaran shi 10, bai san ma inda zai je ba, yana zai tsallake titi, bai san ma titi ba ne, don ya fita ya bar gidan shi, yaran shi da matan shi suna kuka don yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ya zo zai tsallake titi, sai wani mota zo zai kaɗe shi, sai ya tsaya. Sai mutumin ya fito ya kamo shi, bai ma ya ce mishi, "Yaya haka kai kuma baka ganin titi?" Ya ce wallahi bai ma san titi ne yake ba. Sai aka ce me ya faru? Sai ya ce gaskiya abin da ya bar gidan shi, ya ce ya bar gidan shi da yunwa da yaran shi da matan shi, bai san me zai je samu ba, ya bar su suna kuka, shi ma ya fita ne bai san yadda zai yi ba. Sai mutumin ya ce mishi ya zo ya shiga mota, ya ɗauke shi suka tafi gida, ya nuna mishi gidan shi. Sai ya je ga da gaske ne, shi ma daman zai je gona ne. Sai ya ɗauki wai 5,000, ya ce ya je ya siya masara, ya ƙara mishi 5,000, ce ya cefe ne, za a ga yadda za a yi.
Allah sarki.
To kaga wannan, in har mun zo irin wannan matsayin, kaga akwai Akwai matsala.
matsala.
Amma kuma daɗi na ɗaya yanzu da na ga ministan da aka bawa na agric.
Na'am, minista harkan gona.
Harkan gona, distinguish Habu Kyari na Borno. Ni na san in Allah ya yarda zai wani abu, saboda shi mutum ne adali, mutum ne kuma mai taimako, mutum ne kuma mai tausayi. So ina gani da na ga sunan shi a gurin, gaskiya na ji daɗi. Na ce yanzu na san insha Allah za mu ga canji in Allah ya yarda.
Na'am, to masha Allah rabbi. To a ha ila yau dai zuwa yanzu na san ga masu kiraye-kiraye suna ta shigowa, suna ta son su masu tofa nasu albarkacin bakin dangane da abin da muke tattaunawa. A da ƙarshe, menene kiran ku musamman waɗanda kuke shugabanta na ci gaba da ba ku goyon baya, musamman ganin cewar ha yanzu dai abin yana nan bata canza zani ba tukun, wataƙila sai zuwa gaba idan Allah ya kai mu?
Eh, gaskiya mun gan har yanzu dai bata canja sheka ba. Gidan da ake. Amma muna sake ba wa 'yan Najeriya haƙuri, kuma muna roƙon gwamnati, kuma muna roƙon shi shugaban ƙasa. Mun san shi adili ne, kuma mun san zai yi mana wani abu. So dan Allah da Annabi, 'yan Najeriya mu ƙara haƙuri, mu sake sa shi a addu'a, Ubangijin Allah ya bashi ikon da zai mana abu da ya kamata a ƙasar mu Najeriya. Kuma mun san gaskiya zai, shi yasa aka zaɓe shi. So yanzu dai muna cikin wahala kam a gaskiya. Muna cikin wahala, sai dai ya kalle mu da idon rahama. Allah kuma ya tausaya mana. Shi ma za mu sa dai shugaban ƙasar mu a cikin addu'a. Ubangijin Allah ya taimake mu, ya sa mishi tausayin bayin Allah a zuciyar shi, kuma ya sa mutanen da duk mutanen da ya sa su a matsayin ministoci da sanatoci da suka ci da House of Reps, Allah Ubangiji ya sa mutane ne adilallu masu tsoron Allah wanda za su taimaka ma ƙasar mu.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Abin da muke fata kenan.
Na'am, to bari in koma ga honorable. A honorable, idan ke kalli matsayin cewar ku ne kuke wato a tsakanin talakawa da 'yan siyasa, wani hali ake cikin, wani kira kuke shugabanni domin ganin cewa sun fitar da su daga cikin wannan hali da ake ciki?
To, muna kira ga shugabanni, especially shugaban ƙasanmu, ya duba halin da mutane suke ciki na matsin rayuwa. Ya taimaka ya yi wani abu kamar yadda ya raba kuɗin nan a jihohi, ya sa ido ya tabbatar da cewa kuɗin nan sun je ga talaka. Kowane gwamna ya tura wakilai su sa ido ga yadda za su raba kuɗin nan saboda talaka su samu sauƙi. Kada a ba gwamnoni kuɗi a je a zauna ana tunanin za su bayar. A ɗibi mutane waɗanda za su sa musu ido su ga cewa lalle sun ba da kuɗin nan an raba ma talakawa saboda su samu sauƙin rayuwa. Sannan kuma mu talaka mu rinka a yi ma shugabanni adalci. Wani lokaci sai ka ga ana ta zagin shugabanni, ko a addinance, kowane addini an ce kada mu zagi shugabanni. Idan sun kauce hanya, mu rinka yi musu addu'a Allah ya dawo da su hanya kuma Allah ya sa su gane.
Na'am, to a bari mu je mu ga masu kallo, daga ƙarshe sai in ba ku dama. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fatah Hassan, barkanku da aiki.
To, Malam Kamis Adam kaman daga Lagos.
Na'am, haka yake.
To, ina gudumawarka?
To, gaskiya bakin ka sun yi sharhi mai ma'ana sosai, kuma abin da suka faɗa duka gaskiya ne.
Masha Allah.
Wato a ɓangaren siyasar mu ta nan Najeriya, akwai abu guda ɗaya da yake ba mata matsala har yanzu. Wani abun shine malamai. Ba na manta lokacin da aka yi zaɓen jihar Adamawa, aka ce gashi wannan matar ta samu wannan kujera. Kafin a yi abin da aka yi, aka ture ta, aka hana da wannan kujerar, malamai sai da suka fito da wata tambaya ma wanda kai za ka rasa wani fasara za ka mata.
To, kai ba malami ba, ina za ka iya fassarawa dama?
A to, ai mu ake, al'ummar gari ake yin tambayar.
To yawwa, to sai ku samu dama ku ansa musu.
Wai tambayar ita ce, in namiji ya zama gwamna, ana cewa matarsa first lady, to wai ita in ta zama gwamna, mijinta kuma ya za a ce masa?
To, ni dai ba sani ba, ba daidai kake tambaya ba ai.
A wai ina gaya maka tambayar ne saboda gane cewa malamai suna ɗaya daga cikin wanda suke gurgunta harkar siyasar mata a Najeriya. Sannan ina gaya maka, matan nan da kake gani, matsalolin da mata da yara ƙanana suke ciki a arewa, duka rashin ba mata dama ne daga sama. Ba wanda ya san matsalar mace sai mace, ba wanda ya san matsalar yaro ƙarami kafin ya zama mutum sai mace. To ashe da an ba mata waɗannan damarmaki, muna tabbatar ma da za a samu sauƙi al'amura.
Malam Kamis, na muna tare da kai.
Har shugabancin ƙasa mata suna iya yi. Muna da cikakken misali akan shugabar ƙasar Tanzania ta yanzu. Ko maƙiyi idan ya je Tanzania a yanzu ya san cewar matan nan lalle ta ba mara kunya. Kuma mutanen Tanzania suna yabonta sosai. To irin wannan abubuwan da kake gani, Abdul Fata, akwai abubuwan da maza da yawa ko da ka ba su wannan damar, wallahi ba su baka abin da kake so ba. Amma mata suna da tausayi, inda za a jarraba, Allah za a samu abin da ake so.
To masha A ai ni yanzu da ma ka tsaya ka ji me zan ce ne, kar ka kawo wata magana promoting din mata a nan.
Ina promoting din wai mata su
Da zan ce ka gaishe da Hajiya ne, tunda kana kusa da ta, baka so ka ce wani abu akan mata. Allah ya kiyaye hanya. To muna godiya. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum assalam. Malam Abubakar Hausa daga Kwantagora a jihar Niger.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Abdul Fatah.
Barkan ka.
Tare da
Na'am.
Mayan baki, yana muku barka da rana.
To, barkan ka dai.
Alhamdulillah, gurguje Abdul Fatah, kakanninmu na ji sun yi sharhi bakin gwargwado. Allah ya saka musu da alkhairi.
Masha Allah. Amin ya Allah.
Amma kaka ta guda ta yi magana, idan bago ya turo ta, to gaskiya da mun ba ta mamaki. Don saboda cewa ta ji daɗin abin da bago ya saboda ya ɗauki mata. Da bayanin ta bada da bago ya yi shi, to da abin da ya sha mamaki abin da ba mai ina so mata su sani. Mu mun san mata suna da kima, amma su tsaya matsayin su. Shin mata yanzu ni guda nawa gare idan ana bugun gaba da mata, muna sani wa mata gaba ɗaya ƙarƙashin maza suke. Wani bugun gaba za a yi da mace ta yi kaza? Duk abin da mace ta yi a duk gudunmuwar ta bada, mun ɗauka daga ƙarƙashin mijinta ne gudunmuwar da ya zo. Ya kamata mata su san da haka. Sannan cewa in an yi da mata kamar yadda suka kawo cewa wai ana samun bambanci, to zan tuna maka kakanni na To su koma su an so muna hakkin wurin Sadiya Umar, ministan jin kai. Suna zaune, ministan jin kai ta yi abin da ta yi, mace ne fa. Ba mu taɓa jin sun fito sun yi wata magana ba akan rashin daidai da koyin daidai, mace ne aka samu. Sai maganar da take magana duka guda ta yi magana, bai kamata ta kwatanta mana Najeriya da jihar Legas ba. Idan Tinubu ya mulkin jihar Legas ya yi daidai, yanzu a nan Najeriya yadda yake gabatar da mulki ya yi daidai kenan. Su sani su uwaye ne, ɗayan su ake kashewa. Ba guda ta kawo magana wani na iya gita titi, bai ma san cewa zai gita ba, ba matsalar gida ce ta dame shi ba.
Matsalar gida.
Su sani duk abin da ta kawo magana Aisha Binani, abin da Aisha Binani aka mata yayi daidai. Dama ba ta zo don kishin Najeriya ba ne, don buƙatar kanta ne kuru. Haka ai ba dole sai an bata mukami ba, in gudunmuwa ta bayan Najeriya ta ba gudunmuwa. To ta sani ita APC dama kuma idan za ta yi sakayya, Abdul Fatah, APC ba ta taɓa yin sakayya da alheri ba. Sai su koma baya tun daga Janar Muhammadu Buhari ya ma 'yan Najeriya sakayya da arziki.
Sai muna godiya Abubakar ɗan Hausa.
Na yanzu da za a je wurin shi da ya dora da farko da harka ta cin mutunci a Najeriya.
To muna godiya Abubakar ɗan Hausa daga Kontagora, jihar Neja.
Baka labari a kullum gari ma za ka ji ce maka an kare mutum 100. Yanzu a raga da babu mai iya lisa maka abin da aka ɗauka.
Subhanallah.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula da.
To muna godiya Abubakar ɗan Hausa daga Kontagora a jihar Neja. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Habu mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To Habu Auga kantin sauƙi, muryanka ta yi can ƙasa, ban sani ba ko kana nan kana ta ciniki ne.
A to bari za abun telefon da saka.
Yawwa, ka saka yanda masu kallo za su ji da me kake faɗa. Sai ka sake kiran mu daga baya fa, domin muryar taka can nesa muke ji da kai. Ai ƙara nesa kake da wayan ma, ina ganin ka sake kiran mu daga baya kuma insha Allah. To a Habu kantin sauƙi ba ma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Barka da warhaka.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kai tsaye kuna magana da Kabiru da ke nan jihar Gombe, unguwan Jeka da Fari.
To mutanen Jeka da Fari, Gomba ɗiban fari, na gudumawarka.
Fatan alheri da ke muku, Ubangiji Allah ta tashi lafiya, ma ji daɗin shirye-shiryen kunnan.
To muna godiya Malam Kabir daga Jeka da Fari a jihar Gombe.
Tashi lafiya.
To Allah ya sa wannan fata alkhairi ne yayi muku tare da cewa tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Habu kantin sauƙi, har yanzu fa wayar taka yau kamar ta samu matsala ne.
To wayar na ta samu matsala, ba a ji sosai ko?
Eh wallahi ba ma ji sosai. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu ɗauki kira na ƙarshe kasancewar ba mu fara shirin akan lokaci ba, kuma gashi lokaci yana ta hararo mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abdul Fatah, barka da rana.
To barkanka dai.
Eh, Abu Oga ne da ya sake dawowa ta wata layin kuma.
Yawwa, to ka gani yanzu ina jin ka rangar ɗau.
To masha Allah, to ina ma manyan baki barka da zuwa, iyayen mu mata.
To suna amsawa a gurguje saboda ka takaita maganar taka.
To na ji sun yi dogon bayani, gaskiya ya kamata a ce waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta tura ma gwamnatocin jihohi. To ya kamata a ce waɗannan gwamnoni sun tsaya sun tsayin daka, sun jajirce, sun tabbatar da cewar wannan tallafi da ake so a ba ya kai wa ainihin talakawan da ake so a ba. Don saboda sau da dama za ka ga an ba da waɗannan tallafin, sai ga gaskiya waɗanda suka kamata su samu tallafin nan ba sa samu. Sai ga sai waɗanda suke jikin wane da wane su ne suke samun wannan tallafi. To in dai ana so wannan tallafin ya shafi al'amura, ya shafi kowa da kowa, to ya kamata a ce kawai a watsa abin akan online, kowa da kowa duk wanda suke cikin jihar su iya samu. Ina ganin aka yaka kamar zai fi sassaucin cewa a ce sai ka je ta hannun wani da wani. Kuma ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya da Allah don Annabi ta yi duba da irin basira. Duk da yake dai da abubuwan da ya shafi wannan abubuwan da ke faruwa yanzu laifin talakawan ne, saboda shi talaka yanzu na son a mishi adalci, amma lokacin da zai yi zaɓe da yi adalci don kalluwa Abdulfata. Saboda talaka ne zai zo ya zaɓe, ba zai yi shi don Allah ba, sai an ɗauki wani abu an ɗauka an bashi. To shi kuma mai mulki yana ganin ya kashe kuɗin shi da ya kashe kuɗin shi, sai ya gabata talaka yake waiwaya ba. To duk abin da kaga ya faru a yanzu laifin talaka ne gaskiya.
To muna godiya Habu Kantin Sarki.
To ina wa manyan alfa tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da.
To muna godiya abokan ta sauƙi. Masu kallo, muna ba ku haƙuri, kiraye kirayen ku suna ta shigowa, ga sakonnin ku nan tili da yawa, amma dai muna ba ku haƙuri saboda lokaci. A gurguje, a Honorable, bari in baki minti 1, me za ke cewa dangane da kiraye kiraye ma ita gwamnati, da musamman ganin cewar shi Injiniyar Kailani Muhammad an tafiya da shi, kasancewar irin wahala da kuma ɗawainiya da ya ringa yi na al'umma har zuwa yanzu wanda bai fasa ba?
Eto, zan yi kira ga gwamnati, zan yi kira ga shugaban ƙasa da ya duba irin wahalhalu da kuma ba da lokacin injiniya da ya yi akan ya ga cewa ya kawo wannan kujeran. Ya yi rawar gani sosai, kamar yadda na gaya maka, duka jihohinmu na Najeriya babu inda bai da jama'a, ba inda ba a coordinating. Sai ka ga idan ya aka ce to lokacin zaɓe ko lokacin wani abu ya zo, sai ka ga kowane jiha sai a tara dubunnan mutane, kuma shi ke ɗaukan nauyinsu. Ya kashe kuɗi babu iyaka. Shi ba kowa ya bashi kuɗi ba, yana yi ne da kuɗinsa da ƙarfinsa. Sannan wani lokaci za ka ga mun zo ofis mun zauna har ƙarfe 2 na dare ana tattaunawa ga ganin cewa an ci gaba. To tun da an riga an samu wannan kujerar, shugaban ƙasa ya hau ya fara aiki, da Allah ya duba shi wannan injiniya Dr. Kailani da abubuwan da ya yi, ya duba ya gani cewa ya kamata a bashi mukami. Don wannan bawan Allah idan aka bashi mukami, to an ba kowa. An ba kowa, kowa da ka sani, kowa. Tun da yanzu maganin nan da nake yi ma, ko mutum yake wucewa a hanya ya shiga ofis ɗinmu ya yi gaisuwa, sai injiniya ya ɗauki kuɗi ya bashi.
Na'am, to masha Allah, bari da ga ita wato Hajiya Fatima, a gurguje me da ake cewa?
To, ni abin da zan ce shine, a gaskiya ina so in yi magana akan shugaban ƙasa. Ya dube, ya sa ido, ya duba mana Dr. Muhammad Kailani. Abubuwan da ya yi nan ba abu kaɗan ya yi ba.
Gaskiya.
A gaskiya mu kukan da kaga muke yin nan ba wai muna yi don kanmu ba ne, muna yi don shi ne. Saboda shi idan ya samu, kowa ya riga ya samu.
kowa ya
Kwarai da gaske.
So shi yasa muke neman alfarma a wajen shi, don Allah dube mu, ya dube Dr. Kailani, ya bashi wani Mukami.
Mukami.
In ya bashi, mu mun warke. Ni na san support group din da muke da shi da duk 36 state ɗin nan, ba wanda ba zai yi dariya ba.
Na'am, to masha Allah, muna godiya.
Salam.
Masu kallon mu, duka duka an ce laifin daɗi da karewa. A nan za mu naɗe tabarmar shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai waɗanda kuka gan mu tare da su wanda na karɓi bakoncin su a wannan rana, wato a Honorable wato Hauwa Muhammad, wanda ke ce darakta ce na ayyuka na musamman na wannan tafiya ta wato gamayar ƙungiyoyin jam'iyyar APC na ƙasa, wanda ke ce darakta ce ta musamman, sai kuma wato mai gayya mai aiki wanda take shugabar mata na wannan tafiya din, wato Hajiya Fatima wato a J Tahir, wanda kun ga irin gudunmawar da suka bayar. Hakika tare da fatan gwamnati za ta karkato da wato hankalinta zuwa kan support group, musamman ma kusoshin gwamnati. Idan kuma akwai waɗanda ake ganin cewar suna da uwa gindin murhu ne, to fa ya kamata a ce waɗannan support groups din sun fa ba da gudumawa, domin ko mu shaidu ne wajen rubuce-rubuce da kuma yaɗa manufofinsu da kuma ayyukansu a kafafen sada zumunta da kafafen watsa labarai na gida da wajen ƙasar nan. Suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.